Nazifi Asnanic, ɗaya daga cikin mawaƙa a masana'antar Kannywood, barka da zuwa tashar MDTV Hausa. Duniyar fina-finan Hausa da ke masana'antar Kannywood da ke jihar Kano tana ci gaba da kawo muku labarai kala-kala da fina-finai daban-daban daga masana'antar ta Kannywood. To a wannan karan ma muka hangi Nazifi Asnanic, mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, inda yake sanarwa cewa Bana Bakwai, Bana Bakwai shirin fim ne wanda Bashir Mai Shadda yake gabatar da shi a masana'antar ta Kannywood, wanda aka daɗe ana gaya wa masu sauraro cewa za a gabatar da wannan shirin fim ɗin a jihar Kano a House Film Cinema da ke Shoprite Kano. Haka zalika Bana Bakwai shirin fim ɗin da ya samu aiki daga manya-manyan furodusosi da daraktoci a masana'antar Kannywood, wanda Sarki Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin wanda ya bada gudunmawa a cikin wannan shirin fim, wanda a halin yanzu ake ƙoƙarin haska shi a House Film Cinema Kanon Dabo da ke Shoprite. Labari wanda ya samu jagorancin Sarki Ali Nuhu, wanda ya ɗauki daraktan ɗin wannan labari har zuwa gamawarsa, sa'annan kuma Bashir Mai Shadda, King of Producers a masana'antar Kano, wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, da Zifa Asnanic da ya goya masa baya. Wannan shirin fim na Bana Bakwai yana nan ana gab da fitowa da shi, za a haska shi a Film House Cinema da ke jihar Kano Dabo. Haka zalika a Tijjani Asase, wanda ya fito a cikin jagorancin wannan shirin fim na Bana Bakwai, wanda kamfanin Ali Nuhu Movies ta ɗauki nauyinsa. Bayan sanarwar fitar wannan labarin shirin fim wanda aka yi masa lakabi da Bana Bakwai, muka hangi jarumai da dama a masana'antar Kano suna taya wannan jarumi Ali Nuhu da tallar wannan labari, inda su ma suke ɗorawa a shafukan nasa na sada zumunta. To kada dai kuma ta tashar AMD TV Hausa ta ku ce.